Dai idan aka ce baka san ɗariƙa, to me laifinka dan baka san ɗariƙa? Amma idan ce baka san annabi, to kaga dukkan musulmi ya san kai mai laifi ne. Baka san iyalan gidan annabi, to haka suke zagin mu, mu Ahlus sunna, su ce ba ma san annabi. Mu ko mun san mun fi su san annabi, tunda duk inda Ahlus sunna suke, Qur'ani suke karanta, hadisi suke karanta. Motsi kaɗan a ce an Abi Huraira qala qala Rasulullahi, kaji ko? To a wurin yan bid'a ba za ka ji wannan ba. Sai da ce kala shehu kaza, an yi mafarki da wani yayi kaza, an yi mafarki, duk abin ya kare a mafarki. Amma mu ko motsi kaɗan ka ji inda ka an sa Bukhari ana karanta, Ahlus sunna ne. Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ahlus sunna ne. Bulugul Maram Ahlus sunna ne. Kitabut Tauhid Ahlus sunna ne. Riyadus Salihina Ahlus sunna ne. Ka je dukkan kowane masallaci ka gani. Amma duk inda ka je masallacin yan gargajiya da yan bid'a, ko huɗu ba tun lokacin Usman dan Fodiyo ake yi. Da an kusa zuwa ƙarshe, kai ma ka san an kusa zuwa. Yaro ƙarami ma za ka ga ya fara karkaɗe tabar masa, baba tashi. Eh, da an fara ainal mala'ikatu wal aina sahabatu wal awliya kulluhum saru ila rahmatil, kowa sai miƙe tsaye. Lil ladina ahsanul husna, kowa sai. Kaga abin ya zama al'ada, ya zama al'ada, ba ɗanɗanon addini a ciki. To kuma sahabbansa sai aka yi bayanin su suma. Idan ka je ƙarshen suratul Fath, Allah ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Wannan siffar su kenan, ashidda'u 'alal kuffari, suna tsanantawa kafirai, amma ruhama'u bainahum, suna da tausayin junansu. Tarahum ruk'an sujada, zaka samu suna ruku'i da sujada, kaga suna sallah kenan. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, wato suna da ikhlasi kenan, suna neman yardar Allah, suna neman falalarsa. An gane ko? Simahum fi wujuhihim min athar sujud. Sai Allah ce zalika mathaluhum fit tawrat. Wannan abin da aka ambata, ashiddaw alal kuffari ruhama'u bainahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar sujud, shine zalika abin nan da aka ambata a baya, mathaluhum fit tawrati shine siffarsu a cikin at-taura, wa mathaluhum fil injili shine siffarsu a cikin Linjila. Ma'ana yadda aka ba da bayani da bishara zuwa annabi, haka kuma aka ba da bayanin siffofin sahabbai a cikin attaura da Linjila. Ba wai sunayensu aka lissafa ba, siffofin su. To kaga kenan waɗanda suka samu wannan matsayin, kai ka san fahimtar su ta addini ba sai an ce ba ta fita ka, tsoron Allah su ba sai an ce ba ya fi naka. Saboda haka gaba ɗayan sahabbai adalai ne. Mu ko nan gurin cikin rububi akwai adalai, akwai kuma waɗanda ba adalai ba, amma su gaba ɗayan su adalai ne. Wannan ita ce aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Dan haka fahimtar su ta addini wato ta zama ma'auni na duk wanda zai biyo bayan su. Wanda duk zai biyo bayan su in ya fahimci abu a baibai ba yadda suka fahimta ba, to ya tabbatar baya kan shirya, ko wane ne, ko a wani gari yake, ko a wace ƙasa ya taso. To amma wannan maganar da ka kawo cewa sun karkashe khawarij, haka kaji an faɗa maka ko malamin ka ya faɗa ma ba tare da bayani ba. Shin kowane ɗaya ne cikin ɗaiɗaikun sahabi sai ya je ga khawarij sai ya kashe, ko kuma wani imam ne cikin a'imma yayi umarni da hakan? Yadda kowa ya rinka yin sallar nafila, ko ya rinka yin azumi, ko ya rinka zakka, ko ya rinka aikin haji, ko ya rinka sadaka ta wajibi ko sadakar nafila a matsayin su na ɗaiɗaiku, haka suka riƙa karkashe khawarij yadda ake yin sadaka, kowa ya je ya kashe khawarij inda ya gani? Ko kuma a'a, shugaba ne cikin shugabanni, khalifa ne cikin khulafa'ir rashidin, khalifatu min al-khulafa'ir rashidin ya aikata haka? Kaga idan ka bi silsilar tarihi, wanda ya aikata haka Ali bin Abi Talib ne, wanda khalifa ne, da harshen gwamnati yake magana, ba da yaren mutum ɗaya ba. Kai yanzu ko kaga wannan ka san khawarij ne, baka da ikon ka kama shi ka kashe shi. Ni yanzu ko na ba da shaida bisa ga ilimi na da bincike na da abin da na gamsu da shi, wani na cikin khawarij, ba a bani dama in kama shi in kashe shi, dan ni ba shugaba ba ne ba, ba khalifa ne cikin khalifatul muslimin ba. Kuma ka'idar musulunci ba a bayar da doka a hannun ɗaiɗaikun mutane ta ci barkatai, kowa ya ɗauki doka a hannun sai abin da ya ga dama. Duk wanda ya ga dama ya sha ta layi ya ce nan ce daular musulunci, kuma shi shine amir din, wanda suke wajen sun masa mubaya'a. Wannan ya zama hauka idan muka yi. Sai zanto cewa wato kowa yana da awar shugabanci, a ƙarshe kuma gaba ɗaya babu shugabanci. Kowace shugaba kowa ya kafa amir kenan, kowa ya kafa amir ko ina shikenan, kuma kowa ya wajabta mutane a yi masa da'a, a bashi jizya, kuma ya ɗauki kan sakali zai jihadi, zai dai rigima da hayaniya, amma dai ba dai jihadi ba. Jihadi yana buƙatar khilafa, yana buƙatar shugabanci mai tsari. To haka abin da aka yi wa khawarij wato hukunci ne aka musu na musulunci, to kuma zartar da hukunci ko yanke hannun ɓarawo ko yin bulala ga mazinaci baya hannun ɗaiɗaikun mutane, yana hannun wa? Gwamnati.
Yana hannun hukuma. Kai sai dai ka faɗa cewa ga wajibin gwamnati ta yi, in ta yi fa biha wa ni'mat, gwamnati ba ta yi ba, kai Allah ba zai kama ka ba da rashin yin ta. Amma kuma ba za ka ce ba tun da ba ta yi ba bari in yi a madadinta, sai ka kawo rashin tsari da hargitsi a cikin ƙasa. Na ji wani malami ya ce wahabiyawa ba a sha wahabiyawa ko aƙidar wahabiyanci wai ba a shayar da ita ba da ruwan sama sai da jinin musulmi. Ya ce duk tarihin duniya an san wannan. Wai wahabiyawa sun yanka sharifai, wato jikokin annabi ɗaya ɗaya har mutum 500. Duk wanda aka san yana alburda, duk wanda aka san yana da la'ilu, to sai ya tafi lahira. Kuma sannan a ce masa mushriki, a ce masa arne. Wannan magana ce kawai mutum ya yi ta akan titi wadda babu wani bincike na ilimi da zai gaskata ta. Kaga yawanci sufaye zaka ji suna zage Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. To shi kuma idan kana son ka zage mutum, ɗayan biyu ne, ko dai ya wuce ko kuma yanzu yana da rai. In yana da rai, nemo maganganunsa da suka hukunta ka zage shi ko ka kafarta shi ko ka ce arne ne. In kuma ya wuce, nemo littattafansa su ba da shaidar akan cewa mutumin banza ne ko mutumin kirki. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab an haife shi hijirar annabi na shekara 1115, ya bar duniya hijira na shekara 1206. Ya rayu a wurin da ake kira Aljaziratul Arabiya, a garin Uyaina aka haife shi, kusa da garin Riyadh. Tsakanin Uyaina da Riyadh bai fi kilomita 80 ba. Ya yi karatu a Makka, ya yi karatu a Madina, ya je Iraki, ya zo ya yi jihadi, ya kafa daular musulunci, ya yi wallafe-wallafe, aka yi rubutu game da shi, masoya suka yi, makiya suka yi, turawan mulkin mallaka ma suka yi. To lokacin da ka tashi, ga rubutun shi na hannunsa, ga wanda almajiransa da suka kwankwaɗi iliminsa suka yi a kan shi, ga kuma wanda turawan mulkin mallaka suka yi, ga kuma wanda suke masu adawa da shi mabiya ɗariƙun sufaye suka yi, sai kake son ka san shi wane ne. Ta wace hanya za ka san shi wane ne? Ta hanyar abin da ya rubuta da hannunsa ko wanda aka rubuta a madadinsa? Na hannunsa ne, abin da duk ya jawo wa kansa sai a masa hukunci da shi. To ya rubuta littafi Kitabut Tauhid, ana karantar da shi. Ubangiji Ta'ala ya sharrafa ni na karantar da wannan littafi, na sauke shi har sau biyu ga ɗalibai. Karo na farko a cikin darasi 45, da na zo sabon edition sai na kuma karance shi a cikin darasi 40, kuma dukkan shi akwai shi a video da audio cassette, kuma an sa shi a gidajen rediyo daban-daban, rediyo Najeriya na Kaduna, a Jigawa, Bauchi, ina ne da sauransu. Wanda duk wanda ya san wannan littafin, inda ya ji mai karanta shi, ko shi in yana jin larabcin kare ce ni na yi magudi wajen fassara, ya je ya karanta da kanshi, babu abin da zai gani na suka ko na zagi a cikin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. A'a, farkon littafin fa kawai abin da ya ce Kitabut Tauhidi wa qawlihi ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun wa qawlihi ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa an Mu'az bin Jabal qala kuntu radifan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya ce kaza, sai ya kare babu, sai kuma ya ce babu kaza, sai ya kawo aya. Haka yi tun daga farko har ƙarshe, ba kalmar sa ɗaya da ya kulla babi sai aya sai hadisi, tun daga farkon littafin har ƙarshen sa. Abin da yake yin istinbati sai ce wa fihi masail, al-mas'alatu al-ula kaza, al-mas'alatu thaniya kaza, ita kadai ce maganar sa. Amma babin da abin da ke cikin babin gaba ɗaya maganar Allah ce, maganar manzon Allah ce, maganar sahabbai da tabi'ai. Ga Kitabut Tauhid ne, wal fa'tu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, to kuma fa'tu bi kitabit tauhidi faqra'uhu ala talamizikum in kuntum sadiqin. Ku zo ku karanta mana Kitabut Tauhid, ku nuna mana inda aka yi zagin ko a shahadar ko inda aka zagi wani sharifi ko jikan annabi mu gani. In mu idanunmu yana da yana, ku da kuke da gani kamar Zarqa'ul Yamama, ku zo ku nuna mana mu gani. Wai Zarqa'ul Yamama ce aka ce tana kallo abu ta tsawon tafiyar sati ɗaya, to ku zo ku nuna mana mu gani in ku ne Zarqa'ul Yamama. Ga littafin sa Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahlul jahiliya. Ga littafin sa Kashfu Shubuhat, na karantar da shi har sau biyu, a Kano sau ɗaya, a Bauchi sau ɗaya, kowanne cikin ƙasar shida shida, tunda ƙasar ne takaitacce.
A littafi ne takaitacce. To amma abin da yake faruwa, su yan bid'a kullum sukan zagi Ibnu Taymiyya, sukan zagi Ibnu Abdul Wahhab, saboda waɗannan mutanen sun tsaya kan sai sunnar annabi ce za a yada a ban kasa, ba bid'a ba. To amma duk wanda ya tashi zagin ka, baya cewa kai baka son ɗariƙa, sai ya ce baka son annabi, saboda ya ribato kwakwalan waɗanda suke bin shi. Dai idan aka ce baka son ɗariƙa, to me laifin ka dan baka son ɗariƙa? Amma idan ce baka son annabi, to kaga dukkan musulmi ya san kai mai laifi ne. Baka son iyalan gidan annabi, to haka suke zagin mu Ahlus sunna, su ce ba ma son annabi. Mu ko mun san mun fi su san annabi, tunda duk inda Ahlus sunna suke, Qur'ani suke karanta, hadisi suke karanta. Motsi kaɗan a ce an Abi Huraira qala qala Rasulullahi, kaji ko? To a wurin yan biɗa ba za ka ji wannan ba. Sai ya ce kala shehu kaza, an yi mafarki da wani yayi kaza, an yi mafarki, duk abin ya ƙare a mafarki. Amma mu ko motsi kaɗan ka ji inda ka an sa Bukhari ana karanta, ahlus sunna ne. Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, ahlus sunna ne. Bulugul Maram ahlus sunna ne. Kitabut Tauhid ahlus sunna ne. Riyadus Salihina ahlus sunna ne. Ka je dukkan kowane masallaci ka gani. Amma duk inda ka je masallacin yan gargajiya da yan biɗa, ko huɗu ba tun lokacin Usman dan Fodiyo ake yi. Da an kusa zuwa ƙarshe, kai ma ka san an kusa zuwa, yaro ƙarami ma za ka ga ya fara karkaɗe ta.